Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma kakakin majalisa, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Honorable Shehu Wada Sagagi, dukkan kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomin gudanarwa na gwamnati, manyan lauyoyi masu zaman kansu, jami'an tsaro, ciyamomi na ƙananan hukumomi wanda suke wannan guri, wasu daga cikin iyaye na waɗannan yara, ‘ya'yanmu, jikokinmu wanda muka ɗauko, manyan 'yan jaridu, 'yan social media, sauran jami'an tsaro, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala mai komai, mai iko, mai jin ƙai, mai rahama, da ya nufe mu a wannan rana muka yi tattako muka je Abuja, muka karɓo ‘ya'yanmu da jikokinmu wanda wannan ibtila'i ya hau kansu. Na biyu, zan yi magana ne a taƙaice saboda duk abin da za mu faɗa zuwan mu Abuja mun faɗe shi. Ma abin da ya sa muka tara ku, saboda lokacin da muke Abuja ni ban yi jawabi da Hausa ba. Na tabbata ba ku fahimci me nake faɗa ba, sai dai wasu da suka yi nisa wajen karatun Turanci. Saboda haka ya zama wajibi in ɗan tofa wani abu a harshen Hausa domin ku ji, domin kuma sauran iyaye da sauran jama'a su gane. Ina so na yi amfani da wannan dama na ɗaya dai mu gode wa dukkan wanda ya ba da gudunmawa, walau daga jihar Kano, walau a faɗin Najeriya, ko kuma duniya baki ɗaya. Wanda wannan gudunmawa ita ta tabbatar da samun 'yancin ku, ita ta tabbatar da ceton rayukanku a wannan rana. Na ɗaya, muna so mu gode shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda sauraron koke-koken al'umma da yi har ya yarda cewa a sake ku ba tare da an gindaya wasu.
Ƙa'idoji kamar yadda aka fara yi a kotu, aka ce kowanne a cikin ku sai ya biya naira miliyan 10, kuma sai ya kawo babban jami'in gwamnati, ba ma kuma a jiha ba, gwamnatin tarayya. Wannan ya tada hankalin al'umma, ya tada hankalin 'yan ƙungiyoyi da dama masu zaman kansu, ya tada hankalin lauyoyi da masu ƙwatowa bil'adama 'yanci. Yayin da aka tafi ake ta maganganu, da ba dan shugaban ƙasar ya yarda ba, ya saurari koke-koken, da har yanzu kuna can. Kuma Allah ne kaɗai ya san daɗewar da za ku yi, Allah ne kaɗai ya san irin aƙubar da za a yi muku. Saboda haka ya zama wajibi mu gode masa a maimakon gwamnatin jihar Kano, a maimakon iyayenku, a maimakon ku. Ina so na gaya muku, mafi akasarinku, kamar yadda aka ba mu a rubuce, shekarunku 14, 15, 16, 17, su suka fi yawa. Babba a cikinku guda ɗaya ne ɗan shekara 34, ko yana nan? Mutum ɗaya ne ɗan shekara 34. Kai ne? Shi kaɗai ne, kuma a hakan ma bai kama da ɗan shekara 34 ba. Saboda haka ku a shekarunku hatsari ne gare ku, hatsari ne ga al'ummar jihar Kano a ce kun shiga cikin 'yan zanga-zanga, musamman wannan zanga-zangar da ake yin ta da rana ta koma zanga-zanga ta ɓarna. Kuma dokar ƙasa ita ta ba da dama wanda aka samu yana irin wannan ko ƙoƙarin kashe mutane, ko ƙoƙarin ƙona dukiyoyin al'umma, ko ƙoƙarin sata, ko kuma ƙoƙarin ɗaga wata tuta ta wata ƙasa, ku ce kuna son wata ƙasa fiye da ƙasar ku. To dokar ƙasa ba ta wasa da wannan, kuma ta ba da zafafan tsauraran hukunci a kan wanda ya yi. Amma mun yi muku afuwa saboda kamar yadda na faɗa da harshen Turanci a Abuja, ku a zatonmu ku ba ku ma gane ba, ba ku gane ma yin irin wannan tarzoma wato illa ba ne. Ba ku ma gane cewa ɗaga tutar wata ƙasa, musamman ƙasar da aka ce ba ta son ƙasar ku Najeriya, wannan hukunci ne mai zafi. To Allah cikin ikonsa wannan abu ya faru wanda yake ƙaddara ne.
Ya sa muka ce mun gode masa shugaban ƙasa da aka taƙaita. Haka muna amfani da wannan dama mu gode wa lauyoyi. Sanda aka zo aka kwashe ku, na gani a social media jama'a suna ta murna, suna lasan barka na Allah ya taimake ku, ya taimake mu, mun samu muku yanci. Sai na ga wani yana magana wai ai da sanin ba aka ɗauke ba, sanda aka ɗauke ku wai ai da sa hannu a gidan wa gwamnan Tuku bai taɓa sanin an kama ku ba, taɓa sanin an kama ku ba. Amma ranar da muka ji shi ne ran da aka kai ku kotu. Ranar nan kusan kaso 70 a nan ba mu iya bacci ba, ni dai ban iya bacci ba. Ku ƴaƴanmu ne, ku jikokinmu ne, ku haƙƙinmu ne mu riƙe ku, mu riƙe martabar ku. Ya sa muka fito muka yi maganganu, kuma muka yi abin da muka yi, muka tada kwamishinan shari'a da manya-manyan lauyoyinmu na ma'aikatar shari'a, muka ce su tafi. Babban abu mai muhimmanci shine lokacin da aka kai ku, sai muka samu 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin Kano, 'yan kishin 'ya'yanmu da jikokinmu, lauyoyi, suka haɗa kansu a matsayin ƙungiya. 'Yan agaji ba wanda ya taɓa ba su kowa, su suka dinga fita, su shiga nan su fita nan, suke zuwa kotuna a wannan lokaci. Saboda haka ku gode musu, ku ƙara gode musu, mu ma muna gode musu, muna ƙara gode musu. Wannan lauyoyi akwai shugabansu Barista Hamza Nuhu Ɗantai. Wannan bawan Allah, Allah ya masa albarka. Sauran waɗanda zan faɗi sunayensu, Allah ya masa albarka. Sun cika 'yan kishin ƙasa, sun cika 'yan kishin ku, sun cika 'yan kishin mu baki ɗaya. Akwai Barista Zakari Mubashir. Akwai Barista Abubakar Kadi Ibrahim. Akwai Zanna Alhaji Nuhu. Akwai wasu mata wanda ba su samu zuwa ba, suna Abuja. Waɗannan sun yi namijin ƙoƙari, kuma mun haɗin gwiwa tare da su. Tun da aka kai kotun nan muke tarurruka da su, muke shawarwari, muke shiga, mu tashi mu faɗi, har Allah ya kawo mu wannan rana. Barista, a maimakon gwamnatin jihar Kano, muna so mu gode muku ƙwarai da gaske bisa wannan abu na alheri da kuka yi. Haka a nan gida, dole mu gode wa kwamishinan shari'a Salisu Tahir, wanda babban darakta ne na ganin cewa an gurfanar da mutane ko kuma an kwato musu yancinsu, wanda shi ma da shi aka dinga tashi ana faɗuwa a cikin wakilan gwamnati ta ƙarƙashin ma'aikatar shari'a. Shi ma muna gode da shi. Muna amfani da wannan dama mu gode wa iyayenku gaba ɗaya saboda sun yi namijin ƙoƙari. Zuciyarsu na bugawa, ba su san halin da kuke ciki ba, ba su ma san ina kuke ba. Da yawa daga cikinsu sun yi cutuka da yawa saboda yanayin da aka sa su a ciki. Muna gode musu saboda dauriyar da suka yi ma zuciyoyinsu, suka yi ta muku addu'a. Addu'a su ta yi tasiri wajen fitowar ku. Su ma kuma ku sa su a addu'o'i, kuma in kun koma gida ku riƙe iyayenku gam da ladabi da biyayya. A wannan rana da Allah ya kawo ku, ya dawo da ku jihar Kano, mun yi shawara, na faɗa wataƙila wasu sun ji, cewa in mun dawo Kano ba za mu bar ku ku tafi gidajenku kawai don mun ɗauko ku ba. Shi yasa muka kawo ku wannan katafaren asibiti. Na zagaya da jami'an lafiya da lauyoyi. Mun sama muku ɗakuna, mun sa gadaje, mun sa katifu, mun sa filo, mun sa bedsheet, mun sa barguna, mun sa muku air condition. Mun kawo janareta na wuta, mun zuba diesel. Abin da muke so shi ne za mu aje ku a wannan asibiti zuwa wasu 'yan kwanaki kaɗan. Muna so ku sha AC, ku yi bacci, ku huta.
Allah ya ƙara lafiya.
Da yawa muna suna hawa jirgi, ina tambaye saboda da kyar suke takawa. Hawa matattakalar jirgin ma ta zama matsala saboda irin jigata da sanyin fulo da suka dinga kwana, wasu ma da wasu abubuwan da ba faɗa ake ba. To yanzu ku zauna a asibiti kwana 4, kwana 5. Ga ƙwararrun likitoci mun kawo su, ɗaya bayan ɗaya za su duba lafiyar ku tsaf, duk wani abu da ya dame ku. Ko ciwon kai kake da shi, sai an duba, sai an baka magani. Waɗanda ƙafafunsu suka karkace suna nan. Idan ma operation za a tada ƙafar, sai mun kai ka, sai an maka operation, sai an tada ƙafar ka ta dawo ruwa. Muna so ku zauna, ku samu walwala, ƙwaƙwalwarku ta dawo yadda take mai haske. Ku zamanto kuna farin ciki. Muna so ku manta da abin da ya faru a can. Kar ku shiga gida a zo ana sannu, mutum kullum tunaninsa an ba shi wahala, an kwantar da shi can, an ba shi wahala, ya yi kaza, ya yi kaza.
Dole ne ƙwaƙwalwa sai ta taɓu. Amma kuka walwala nan, kuka huta, kuka yi baccin ku, ga AC nan 24 hours, kuka huta, sai ku. Na biyu, ga kwamishinan ilimi zai zo da ma'aikatu na ma'aikatan ilimi, kowanne sai ya faɗa makarantar da yake, ajin da yake. In ba ka makaranta babu damuwa, amma za mu san yadda za mu yi mu kai ka makaranta ka fara karatu. Bayan mun gama wannan, ga waɗanda suke ‘yan manyan kuma suke buƙatar sana'a, to sai kowa ya gaya mana sana'ar da yake so, mu kuma za mu ba shi kuɗi. Ko mu siyo masa kayan wannan sana'ar da yake yi, mu je inda yake so yi sana'a, mu tabbatar mun aje shi ya fara sana'a. To idan muka yi wannan, in Allah ya yarda, sai mu zo duk nan da kwana 5, 6, ku yi haƙuri, don ku muke yi, muna so mu taimake ku, ku zama mutane sosai, ku san cewa kuna da uwa, kuna da uba a wannan gwamnati ta Najeriya. In mun gama wannan, iyayenku duk za su zo. Za mu zauna da mu da su da ku, sannan a tattauna, a ƙara gaisa da juna, sai kuma a yi bye-bye, kowa sai ya tafi gida sai ya fara abin da ya yi. Wannan shi ne niyyar mu ta kawo ku wannan gida. Kuma kun gani, alhamdulillah, kun ci abinci mai kyau. Ikon Allah, ina magana abinci har wani ya rubuta muku a magana abinci. Muna so a 'yan kwanakin nan dai irin wannan abincin za ku yi ta ci. Duk wanda ya sai kun murmure a kwana 5, duk wanda bai murmure ba, ba zan ƙyale shi ba. Ga kaza nan, a ba ku kaza, a ba ku kifi, a ba ku kwai, a ba ku shinkafa, a ba ku wake, a ba ku salad, a ba ku, a ba ku, a ba ku, a ba ku.
Sa gama lafiya. Sa gama lafiya. Allah ya kashe maƙiyanka.
To amma a ƙarshe, roƙon da nake so ne muku, don Allah da Annabi, kun bar nan gidan bayan wannan kwanaki, kar ku sake shiga irin wannan harka ta zanga-zanga ko yaya take, kar ku shiga. Kar ku sake shiga, ku yi haƙuri. Mu kuma mu ci gaba da taimakon ku. Duk inda kuka ji ma wasu matasa suna son su yi zanga-zanga, ku yi sauri ku report ko ku yi masu nasiha. Yanzu kun zama manyan mutane masu yi wa wasu nasiha. So wani abu ma makamancin zanga-zanga ko tarzoma kun wuce ta yanzu. Mai sana'a zai yi, mai karatu zai yi, duk abin da ake so kowa ya zama abinsa. Na yi mamaki saboda na ɗauka a yadda muka gan ku haka zan kwaso ku a jirgi ba ruwa na mutu da ku. Amma na ga an ba ku riguna kun sa. Amma mu a nan Gudu da mai da makilin da duk abin da za ka je wani. Sannan mun tanaji jallabiya da wando wanda kuke so dama na za ku tafi. Gobe da safe teloli za su zo su ma su gwada ku, kowa a gwada shi, za mu masa kaftan a Najeriya. Kuma kayan nan a gobe za a gama ɗinka su a kawo muku a gobe, saboda ku dinga canza kaya kuma zuwa wani lokaci insha Allah. A taƙaice wannan shi ne ɗan jawabin da za mu yi. In Allah ya yarda kun gama wannan zama a nan, shi ne za mu zo kuma mu yi da 'yan jaridu da iyaye da kowa da kowa. Shi ne za a yi bankwana mun sallame ku kowa ya tafi. Amma nan asibitin kun gan shi babban asibiti ne. In an kai ku ɗakunan ku, to wanda yake so ma ya fito ya ɗan zaga, wani akwai jami'an tsaro ko'ina, akwai kamarori ko'ina. Duk inda ka yana ganin ka banda ɗaki. Za ku iya fitowa ku wataya ku sha iska ku gani ku koma ku zauna. Gobe da safen Allah ya yarda 8 zuwa 9 za ku ga breakfast ɗin ku kamar yadda kuka zauna a nan, nan ya zama kamar dining hall. In kun tashi akwai wanda zai zo, ma whistle kuke so ya busa cewa breakfast a fito breakfast, za a busa whistle, duk ku fito ku zo nan ku ci abinci. Da rana za a kawo muku abinci, da daddare za a kawo muku abinci. Saboda haka ina muku murna na samun wannan 'yanci da kuka yi a wannan rana. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare afkuwar irin wannan abu a gaba. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku lafiya. Wanda duk ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma ku ba wa likitoci nan, duk Kano ba mu da manyan likitocin da suka fi su suna nan. Ku ba su haɗin kai domin ku samu lafiya. Ko da ciwon jiki ne, rashin lafiya ne, za a baka pain reliever, maganin da zai sa jikinka ya wartsake. Wannan shi ne abin da zan yi magana a taƙaice. Kuma daga nan za mu ɗauke ku mu kai ku ɗakunan ku ne, sai kuma mu bar wa kwamishina na harkar lafiya da likitoci da sauran jami'ai na ministry ɗin ma'aikatar kiwon lafiya, sai su mu kuma kun ga mu ma sai mu tafi gida, a samu a ɗan huta. Wataƙila gobe, wataƙila jibi zan dawo mu ci abinci tare mu ci gaba da hira da ku insha Allah. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, kammala jawabin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kenan, His Excellency Engineer Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jawabi da yawa wayannan yara cikin harshen Hausa.